Yayin da sojoji ke ci gaba da rugugin wuta ta ƙasa da sama kan 'yan bindiga a dazukan jihar Zamfara, bayanai sun ce 'yan bindigan sun fara yin ƙaura suna mazayawa cikin makwabtan jihohi irin su Sokoto da Niger da kuma jihar Katsina. Kuma 'yan bindigan sun fara addabar jama'ar wasu garuruwa da ke makwabtaka da dajin Rugu a yankunan ƙananan hukumomin Safana da Batsari da Jibiya ta jihar Katsina. Har ma wasunsu sun fara tserewa daga garuruwan nasu, kamar yadda za a ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Yanzu haka dai ana ta murnar an fara cin lagon matsalar hare-haren 'yan bindiga a jihar Zamfara, amma kuma an fara wani sabon kuka a makwabtan jihohi irin Katsina, inda aka ce 'yan bindigan sun fara mazayawa can. Wani mutumin yankin karamar hukumar Batsari a jihar ta Katsina, wanda baya so a ambaci sunansa, ya ce sun shaida ɓullar 'yan bindigan kuma ya bayyana wuraren da abin ya shafa.
Idan ka bi iyakanmu da Jibiya, tun daga abin da ya shafi Shekewa, yammacin Shekewa, ya zo 'yan Larba wajen garin Labo su jajaye, ya zo Baranda, daga nan har ya zo yammacin Wagini, yammacin Giginyu, to har ya kai iyaka da Safana. To gaskiya lamari, ganin wayannan mutane ya sa mun firgita ƙwarai da gaske.
To ya za ka iya kwatanta ƙarfi da yawan waɗannan 'yan bindiga da ke tserowa daga yankin jihar Zamfara zuwa jihar Katsina?
A suna da ƙarfi sosai, gaskiya suna ɗauke da makamai sosai kuma suna da yawa. Suna durowa wurin kawai suka ci gaba da wannan aikin nasu, kama mutane da dabbobin mutane.
To wani hali ake ciki a wannan yanki naku?
To mutane sun fara ƙauracewa gaskiya.
Bullar bakin 'yan bindigan a wasu sassa na jihar Katsina tamkar ana kukan targaɗe ne sai ga karaya, a cewar wani mutumin yankin Safana wanda ya ce matsalar tsaron ta daɗe tana addabar garuruwansu.
Mu yankin mana Safana, tun daga babban duhu abin da ya gangaro ya nan wajen Kuka, ya gangaro wajen Turawa, ya zo wajen gidan su mutum ɗaya, ya gangaro har ya ta zama Tsabawa. Duk muna cikin wannan matsala wanda shekara 6 da ta wuce za su iya zuwa su ɗauki shanunmu, su ɗauki awakinmu, kashe mutum, su ɗauki mutum, sai a ba su kuɗi. Amma an kai ga adadin da yanzu sun ga cewar mun ƙarar da komi, ko mutum suka ɗauka babu kuɗin ba. An kai ga adadin da yanzu suna zuwa samu matarka ko biyar mutum ko innan mutum su yi amfani da ita. Da ranar Kirki barawo zai shigo da bindiga sai zo garin kwaikwanta ma ya huta. Ya tayi saboda shi ke mulki, ba inda zaka je ka kai ƙarar shi. Sun san duk wanda ke da ₦10 ko ₦20 cikin garin nan yanzu bai garin. In bindiga zai iya zuwa cikin gidanka da bindiga kira ta ya zo ya ba mata ka taliya ta dafa, ya kama hannun ta shiga ɗaki da ita ya kwanta, ya ce ta je ta dawo ta kane, sai ka ka ba shi wuri. Ba wani abin da zaka iya ce mai, tunda in ka ce wani abu kashe kaza ya kashe wani, ya kashe wani.
To batun matakan tsaro fa?
A maganar matakan tsaro, mu dai nan yankin ba wani magana za a ce matakan tsaro.
Yayin da muka tuntuɓi CSP Gambo Isa, kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Katsina, ya ce rundunar tasu ta farga da bakin fuskoki.
Musamman a wannan yanki na dajin Rugu ta wajejen Tsaskiya a Safana, kuma jami'an tsaro muna iya bakin ƙoƙarinmu, kuma abu ne wanda yake na sirri, ba zan iya yin bayanin matakin da za mu ɗauka ba, amma dai ina ba wa su mutane waɗanda suke a wannan yanki baki cewa za a yi maganin wannan matsala nan kusa-kusa insha Allah.
Wannan mazayawa da 'yan bindiga ke yi daga dazukan jihar Zamfara zuwa makwabtan jihohi wani tsokaci ne ga hukumomi cewa akwai matuƙar buƙatar gaggauta matakan da suka dace don daƙile kwararar 'yan bindigan zuwa wasu wurare tun kafin matakin magance matsalar tsaron a jihar Zamfara ya zama irin abin nan da akan ce rufin kan uwar daɗi ko kuma baya ba zane a wasu jihohin. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.